Kenan Kano ba mu shirya ba kenan.
A ina ka shirya, Abdullahi? To kuma gwamnati ya kamata a ce ta yi haka. Idan na sha gaya maka, idan gwamnatin mu nan bata sani ba, ta tambayi waɗanda suka sani, kuma su waɗanda suka sani ɗin na gaskiya.
Akwai a na wasu ne?
Eh, akwai marasa gaskiya ƙwarai kuwa. Akwai wanda shi neman abinci yake da abin, ba neman bunƙasa abin yake ba.
Masu kallo da sauraron mu, barkamu da sake kasancewa da mu ta cikin shirin labarin wasanni ATN. Shiri ne da zai dinga tattaunawa akan harkokin wasanni daban-daban. Ba iya harkar ƙwallon ƙafa ba, harkokin wasanni. Cikin shirin namu na yau muna tare da goga mai fashin baki, wato Salisu Musa Jagos. Coach, barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin shirin labarin wasanni ATN.
Abdullahi, barka ka dai.
Coach, mu kalli batu na festival.
Na.
An kusa a tafi festival, amma har yanzu jihar Kano ba su yi wani abin a zo a gani ba.
Wasan guje-guje da tsalle-tsalle kenan na ƙasa.
Wasan guje-guje da tsalle-tsalle na ƙasa gaba ɗaya.
To Abdullahi, wasan guje-guje da tsalle-tsalle na ƙasa ba za a ce jihar Kano ba su yi wani abu ba. Na farko, ba jihar Kano ba ce kawai za ta je. Jihohi ne da za su je, jihohi 36 har da Abuja. Kuma ita jihar Kano a makon nan da muka shiga, aka kawo mata fitilar da ake kunnawa, alama cewa jihar Kano tana daga cikin jihohi da za su je kenan.
Waɗanda za su
Saboda kowace jiha da za ta je za a kai mata ta wannan fitilar. Wato wannan wutar da ake kunnawa daga ranar da aka fara wasan zuwa ranar da za a ƙare, kamar yadda ake yi a wasan Olympics. To an kawo wannan wuta nan jihar Kano, kuma an kai ta hukumar wasanni ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Ibrahim Umar Fage, wanda i jagoranci babbar tawaga daga Abuja, daga ma'aikatar wasanni ta ƙasa kenan. Aka kai wannan, wato ita wannan fitila gidan gwamnatin jihar Kano, wanda sakataren gwamnatin jihar Kano shine ya karɓi wato wannan fitila a madadin gwamnatin jihar Kano, da kuma shi kwamishinan harkokin matasa da bunƙasa wasanni, wato shi Mustapha Rabi'u Kwankwaso. Suka ya karɓi wannan kuma ya danƙawa shi sakataren gwamnatin jihar Kano. Alamar cewa gwamnatin jihar Kano ta aminta cewa za ta shiga wannan aiki kenan. Idan aka kalli yadda tsarin yake, kamar yadda kake cewa ba a shirya ba, eh, ba a shirya ba ɗin idan da shirin ake son a yi na gaske wanda zai ba wa jihar Kano alƙibla mai kyau. Da cewa jihar Kano ta taka rawar gani a wasan da aka yi a baya a ƙarƙashin tsohon shugabanta, wato Malam Bala Sani, wanda ya yi ritaya a wancan lokaci, kuma shi Ibrahim ya karɓa. To wancan wasan da aka yi, jihar Kano ta ƙare da kyakkyawan sakamako. Kuma sakamakon da ake tunanin za a ɗora a kansa wanda a wannan karan za a yi. Idan da kamar yadda kake buƙata ne a ce tun daga lokacin da aka je wasan share fage da aka yi a Kaduna, jihar Kano ta samo irin guraben da za ta yi. To a ce ta kafa ɗan ba na yadda za a tunkari wacce gasar kenan.
Ta fara shiri.
Kamar yadda wasu jihohi da kudancin kudu, wato Niger Delta kenan, suka shirya ƙwarya-ƙwaryar wasa a tsakaninsu.
A tsakaninsu.
Jihohinsu, eh.
Kamar kudancin Najeriya kenan.
Yawwa, suka yi mini festival a Niger Delta Sport Festival kenan da suka shirya. To da son so ne sai a ce Kano ma ta yi wannan. A zo a yi. Saboda ai an taɓa yin mini festival a Kano a shekara ta 2002.
To coach,
An yi mini festival da shekara ta 2001, 2002. An yi mini festival a Kano, daga nan kuma aka zazzaƙulo 'yan wasa. To da sai a ce bara a zo a yi ƙwarya-ƙwaryar waɗanda suka yi za su cancanta su je wasan, bara a zo a yi wasanni a tsakaninsu. Don a sake ɗan zaburar da su, a tunasar da su, a tashi ƙaiminsu yadda za su gane cewa akwai fa abin da yake gabansu wanda za su je su yi.
To coach, idan ka duba ka gani, akwai wasussuka daban-daban wanda za a je a fafata su a festival.
Wasanni ko?
Eh, wasanni daban-daban wanda za a je a fafata shi a festival.
Yawwa.
To kuma wasannin ya danganta da kala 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 kala. Kana tunanin jihar Kano ta ba da kamar ta ba da irin duk wasannin nan a shirye ake dan a je a buga su?
To bari in gaya maka, Abdullahi, na karo na farko bayan kusan shekaru 18 jihar Kano bata shiga wasan ƙwallon ƙafa ba. Ba ta shiga wasan ƙwallon ƙafa. Ba kuma ba ta shiga ba ne, ba ta kaiwa wasan ƙwallon ƙafa.
A wasan ƙwallon ƙafa.
Sai a wannan karan. Za ta je ta buga wasan ƙwallon ƙafa a National Sports Festival bayan kusan shekaru 18 da baya ba. Sannan jihar Kano ta yi shura a wasan rugby, wanda ina jin duk Najeriya ba wanda ya kai ta yadda take. Jihar Kano ta yi suna a wasan ƙwallon kwando, duk da cewa an cinye ta a ƙwallon kwando na manya. A Jigawa ta cinye ta, abin da ya janyo cece kuce da hayaniya da mutane suka yi ta yi. Akwai wasanni da yawa, judo, Wasan guje-guje da tsalle-tsalle, wasan boxing, wasan kickboxing, waye. Jihar Kano ta yi shiru a irin waɗannan abubuwa. Saboda haka ana sa ran jihar Kano idan dai ta yi abin da ya kamata. In na ce maka ta yi abin da ya kamata shine ta kula da 'yan wasan, ta ba su abin da za ta ba su na ƙarfin gwiwa, ta taimake su sosai, ta ba su kuɗi wanda zai sa hankalinsu ya kwanta su yi wannan. Sannan ta yi musu alƙawura masu kyau kamar yadda ake a sauran ƙasashe, a jihohi yadda suke yi. Za a ce idan ka ci gwal za a baka miliyan 1. Na je na shaida wannan abun lokacin da aka yi festival a Abuja. Na je na ga yadda aka yi wa 'yan Rivers. Na ga yadda aka yi wa 'yan Delta. Saboda duk lokacin da suka ci gwal, miliyan 1 ake ba su. Kuma miliyan 1n ba sai sun dawo ba.
A wajen.
Eh, idan tunda ai ana samun wasa ne, za ga akwai wasa na combine wanda ake yi tare da mutane, akwai kuma wasa wanda ake yi na ɗaiɗaiku. To za ga wanda suka yi na ɗaiɗaiku ɗin, take a wajen kawai za a tura sunansu ya ci gol. Kawai za ka ga alert, ka ga ɗan wasan ya haukace, yana ta gudu, yana tsalle-tsalle, yana yana murna.
Ya tashi. Allah Allah ya sallame shi.
Kuɗinsa ya shigo, an sallame shi. To wani sai ka ga ya ci kamar miliyan 3, miliyan 4, miliyan 5 in wasan da yake kala-kala ne. To kaga wannan abun ƙarfafa gwiwa ne. To a ce jihar Kano ta kalli wannan abubuwan ta yi, ta shiga cikin harkar sosai, duk da cewa mutane na zargi cewa jihar Kano ba ta damu da harkokin wasan ba.
Menene bambancin jihar Kano da kuma ragowar jihohi da jihar Kano ba ta iya irin wannan abun ba?
Na farko bambanci shine jihar Kano, ita jihar Kano ta fi kowane jiha suna a harkokin Wasannin.
wasannin.
Sannan ta fi yawa, duk da cewa ana finta yawan 'yan wasa da ake kawowa. Kamar jihar Delta tana kawo 'yan wasa sama da 1,000 wani lokacin. Za ga mota ce za ka ga an kawo ta, ya take da suna, doguwar mota da take ɗaukar mutane.
Doguwar motoci,
Sai ka ga sun zo da kamar mota 30.
Iya su kawai.
'Yan wasa ne kawai. Mota 30, wannan doguwar motar. Haka za su gansu da escort da komai sun zo. Saboda wannan abin ai yana bunƙasa tattalin arzikinsu. Saboda suna samun 'yan wasan da suke tafiya ƙasashen waje ai.
Iya wasan. Da wai iya festival ɗin nan.
Da wasan festival ɗin nan. Nan Kano fa aka zo aka ɗauke yaro daga nan Kano aka kai shi Rivers. Daga Rivers aka fita da shi ƙasar waje professional akan harkar wannan wasa. A bas. A Kano aka gan shi. Aka ɗauke shi ƙwarai kuwa.
Aka ɗauke shi. Coach, wai me yake janyo irin haka wannan kawai a ga ɗan wasa a Kano?
To, Rashin sanin ƙima. To ba kasuwanci ba ne? Ko ɗana aka ɗauka bashi zan yi. Ko yanzu ina da 'yan wasan da zan fitar da su daga Kano zan kai su wata jihar. Za su je su wakilce su. Saboda jihar Kano bata kula da su ba.
Ba ruwanta.
Yawwa, bata kula da su ba. Yanzun nan bibiyar da ake mun kafin mu shigo nan da kai, kaga an kira ni a waya. Wani coach ne na wata jiha ya kirawo ni maganar yaran da zan ɗauka daga Kano in ba su.
Su Kanon bata kula da su.
Bata kula da su ba.
To coach, mu kalli wani batu da idan jihar Kano ɗin nan ma ta tafi kamar festival ɗin nan da za a fafata. Ana zargin kusan yaran da ake kai su wasan, makwancin da ake ba su bai ba wani makwanci ba ne na a zo a gani.
Kaga, ai ita festival idan za a je, ai cewa ake yi su hukumar wasanni su suke ɗaukan Wajen da kuɗin da ake biya daga jihohi.
nauyin wajen.
Ai su suke ba da makwanci su hukumar wasanni. Su suke ba da makwanci. Ka gane abin da nake maka magana?
Na gane.
Ba jiha ce take ɗauka ba. Amma jihar da take da dabara shine sai ta kama wa 'yan wasan nata makwancin.
Yaranta.
Saboda bata san irin makwancin da za a ba su ba. Tunda makwanci ne na haɗaka.
Bata san da wa za a haɗu ba.
Yawwa. Haɗaka. Za a ce maka kamar nan za a haɗa jihar Kano da Niger da Plateau da ina ne. A nan za su zauna. Ka gane?
Na gane.
To wata jihar sai ta ce a bara kawai ta je ta kama 'yan wasan ta guri.
Kawai ita ta raba.
Kaga na farko, ta girmama su, ta karrama su.
Su 'yan wasan.
A ƙwarai kuwa, za su ji daɗi. Ai an raba su daga cikin hayaniya. Ai idan ka je ai duniya ce take da ruwa. Ai shi yasa ake cewa festival. Ai Najeriya ce take haɗuwa a wajen. Abdullahi. Duk abin da kake so ka gani a wajen za ka gan shi. Mutane ne suke haɗuwa sun fi 10,000 'yan wasa.
Kawai.
Wani ma 20,000. 'Yan wasa ne in ka kalla kawai ziryan 'yan wasa ne ga su nan. Mata da maza. Ana kiɗe-kiɗe, ana raye-raye, ana jin daɗi. Kawai wata irin yanayi ne zaka je ka tadda shi wanda baka saba ganin sa ba. Wanda zaka ga kowa baya fushi.
A cikin
Kowa daɗi yake ji ya zo wannan wasan. Duniya ce take haɗuwa ta ƙasar.
So abin yana da abin sha'awa ƙwarai da gaske da banƙaye da jin daɗi. So idan ka je ka ga yadda ake yi, za ka ji daɗi. To wasu sai su ɗauke 'yan wasansu, sai su sama musu guri mai kyau, hankalinsu ya kwanta.
To coach, mu dawo.
Su zo su ta ci maka gwal.
A kwance, a nishaɗance.
A nishaɗance.
To coach, mu dawo jihar Kano.
kuma kuɗi kana ba su.
Eh, mu ja jihar Kano dai, 'yan wasa ne suna ta fita ƙasashen waje.
Yawwa.
Hakan me yake nufi da jihar Kano?
Jihar Kano ta fara samun ci gaba a harkokin wasan.
'Yan wasan fa coach, 'yan wasa ne da suke fafata irin ƙananun kulubluka.
To kuma sai su zauna a Najeriya? Kuma sai su zauna Sai su me za su yi a Kano Pillars?
Ga su Pillars coach.
Me ake samu a Kano Pillars?
Mutane da yawa ko.
Can kwantiragi ne mai kyau da za ka yi ka samu kuɗin da za ka zo ka gina al'umma, ba kuɗin da za ka ci abinci ba.
A to Pillars kusan kuɗin.
Kuɗin cin abinci ne mana. Wani abu wani ma kuɗin cin abincin baya isassa. Ka je ka tambaya a Kano Pillars. Wani kuɗin cin abincin ma daga lokacin da aka bashi zuwa wata baya isassa. Saboda shi zai kawo kansa filin wasan ai. Shi zai mai da kansa gida.
Mun ga irin su kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa su Remo Stars da irin su Yamba International suna wani tsari a ɗauko ku, a maida ku, a sa ku akan a wannan. Duk me yasa Kano ba ta iya irin wannan abubuwan?
Abdullahi, abin da nake gaya maka, akwai abubuwan da ya kamata a ce Kanan sun yi. To amma wataƙila ba su gane harkar wasan ba ne. Yanzun nan da na taso tare da wani babba nake wanda yake saka kuɗinsa a harkokin wasanni. Idan ka ga abin da ya je ya nuna min yanzu ya siyo na harkar wasanni, ya fi miliyan 30. Kawai Saboda yaɗa labarin wasanni, ƙwarai kuwa.
Iya harkar wasanni. Kawai iya ɓangaren media.
Ɓangaren media kawai ya fi miliyan 30 abin da ya nuna min yanzu. Kamara kawai. Yake neman shawara ta a kai saboda ya san ina da tashar da take harkar wasanni. Ya fi miliyan 30. Kawai saboda yaɗa labari na harkar wasanni.
Kenan Kano ba mu shirya ba kenan.
A ina ka shirya, Abdullahi? To kuma gwamnati ya kamata a ce ta yi haka. Idan na sha gaya maka, idan gwamnatin mu nan bata sani ba, ta tambayi waɗanda suka sani. Kuma su waɗanda suka sani ɗin na gaskiya.
Akwai a na wasu ne daban?
Eh, akwai marasa gaskiya ƙwarai kuwa. Akwai wanda shi neman abinci yake da abin, ba neman bunƙasa abin yake ba. Abdullahi, harkar wasa sadaukar da kai take so da gaskiya da tsari mai kyau da mutanen da suka gane yadda wasan yake. Ba waɗanda suke kallon wasan ba, ba waɗanda suke bin wasan ba. Sun san shi, sun gane shi, sun san yadda ake samu.
Coach, mu kalli wani batu na uku da za mu shige shi mu tattauna kuma a kai, shine batun da zaka ga yara akan titi irin guragu haka suna bara.
To, Abdullahi.
Kuma akwai wasan da ya kamata su shiga.
Abdullahi, Abdullahi, akwai wani shiri da ake yi, ba kuma ake ba, ni ne nake rubuta shi. Shirin zai iya ɗauke yara almajirai kamar 1,000 daga kan titi.
1,000 daga kan titi.
Ƙwarai kuwa, cikin wata 3 kawai.
A wasanni ko kuma a wani abu?
Harkar wasanni ne za a yi amfani da su.
Ƙwallon ƙafa?
Yanzu nake rubuta shi.
Ƙwallon ƙafa ko kuma wasa daban-daban?
Kawai wasa, Kawai wasa. Kawai wasa. Yanzu nake gama rubuta abin. Zan gabatar da shi ga wasu mutane da suka ce min ne musu tunanin wannan abu. Mutum 1,000 za mu ɗauke daga a wata 3.
A wata 3.
Eh, kuma gwamnati bata sani ba.
Akwai guragun da zaka ga akwai kalar wasan da ya kamata su
Ka gane su guragu daban. Abinda nake maka magana yanzu na almajirai muke maka magana. Almajiran da ake cewa suna damun mutane. To su.
Ta harkar wasanni za a iya janke musu hankali.
Wannan Ƙwarai kuwa.
A mai da su mutum.
Ƙwarai kuwa. Inda za ka ga yadda aka yi write up ɗin, yadda ne write up ɗin, zai baka mamaki abu. Yadda za a bi a je a cire. Duk wannan da ake ce maka za a raba almajiri da ina ne ina ne, ƙyale shi. Zo ga wata hanya nan guda ɗaya.
Shigo wasa.
Ga wata hanya nan guda ɗaya. Kawai Jegus ya zo da ita. Wallahi tallahi sai mun kau da su. Da kansu in ka ce zai titin, wallahi ba su je ba.
Da kansu.
Wallahi in ka sake su je titi, wallahi ba su je su yi bara ba.
Sai dai su taimaka wasu.
Wallahi ba za su yi bara ba. Ai ilimi ne da baiwa da Allah yake ba mutane. To Allah ya ba mu wannan abu. Wallahi in ka ce su je titin ba za su je ba. Ba za ka gansu a titi ba, wannan dubun da za mu ɗauka. Wallahi ba za su je ba. Shi yasa muke neman goyon bayan gwamnatin ta zo a zauna da ita ita ma. Da wa'ancan mutanen da suke son su yi abin, ƙwarai kuwa.
Ta shigo ciki? Ƙofa a buɗe take?
To ai al'ummar na gwamnati ne. Su waɗancan mutanen iya abin da za su yi kawai za su yi. Amma ita gwamnati ai da waɗancan mutanen da ya yake da suna da yaran da ake son a taimaka, ai duk nata ne. Da ni da na zo da tsarin ma, ni ma nata ne. To ta kirawo a zo a zauna a yi maganar da shi.
Duk na gwamnati.
Almajirai ne, eh, muna da yadda za mu yi mu kau da su. Kuma suna so. Su almajiran suna so. Ka gane? Su ma suna son abun.
Suna son wasa.
Ƙwarai kuwa. Ai sai da na je na yi bincike na wajen wata 9 sannan na fito da abun.
Akan su.
Ƙwarai kuwa. Suna so. Suna so. Kuma za su yi. Wata 9 ina wannan binciken, wata 9 ina yi. Ina rubutawa. So irin waɗannan abubuwan suna da sauƙi. Abin da ake buƙata kawai mutanen da suke son su yi abun. Ba waɗanda suke son neman kuɗi da abun ba. Kakka bani kuɗi. Amma in ce maka ka yi kaza, ka yi kawai.
Kawai in aka ce ka yi.
Kaza ake buƙata, je ka yi shi. Kaza ake buƙata, je ka yi. Kaza ake buƙata, je ka kawo.
To coach, a ƙarshe mu kalli ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lobi Stars.
To.
Ta waɗa gasa mai daraja ta biyu ta nan gida Najeriya.
Babu daɗi. Babu daɗi.
Lobi.
Lobi Stars babbar ƙungiya ce a Najeriya.
Amma ta waɗa
Ta taɓa zama zakara a wannan wasan.
In ce lokacin Lokacin da aka yi COVID-19 ma kusan ita aka ba kambun.
Lobi Stars tana da tarihi. Tana da tarihi a harkokin wasanni. Abin a jinjina ne. Babu daɗi. Kuma mun yi rashi wa mutanen Arewa.
Shine Arewa kana da ta kan ƙara samun rashi.
An sake samun rashi.
Duka daman Arewa idan ka duba irin su Katsina ne, su Kano Pillars, su El Kanemi Warriors, sai kuma irin su Lobi ɗin.
To an sake samun rashi irin su Nasarawa.
Nasarawa United.
Plateau.
Plateau.
To an samu ragi.
Matsala ce da Arewa kenan wannan.
Matsala ce mana. Duk inda club ɗinka ya fita, kafin ya dawo kuma ai akwai aiki. In dai ba club ɗin yana da ƙarfi ba. Amma ƙungiyar Lobi babbar ƙungiya ce. Kuma ina jajanta masu ruwa da tsaki da suke Benue. Saboda Benue ta yi shura, ta samar da 'yan wasa, ta samar da club manya-manya. Kafin Lobi an yi club na BCC Lions. BCC ɗin nan sun kai matuƙar da kowa sai da ya yi ji su a Najeriya. 'Yan wasan sun shiga national team, Green Eagles, sun shiga Super Eagles.
Coach, a ƙarshe me za ka rufe da wannan shirin nan?
Da yawa. To abin da zan rufe shine bara mu taya ɗan uwa ma'abocin wannan shirin murna na aure da zai yi. Bala CK na garin Tambura, ma'abocin wannan shirin ne. Za a ɗaura aurensa ranar Lahadi idan Allah ya kai mu a Gezawa. Muna masa fatan alheri, kuma a madadin ETN muna taya shi murna ƙwarai da gaske na wannan biki da zai yi, za a ɗaura aurensa ranar Lahadi, kuma muna gayyatar al'umma.
Gaskiya ne. To muna godiya sosai da sosai.
Je.
To duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran wasannin. Ku dai ku ci gaba da kasancewa da ETN, wato Express Television Network, don ganin yadda za mu dinga kawo muku wasanni daban-daban.